Allah ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinat, lalle waɗanda suke koyi abin da muka saukar na hujjoji wal huda da kuma shiriya, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan ku mun bayyana shi a cikin littafi domin mutane, mun bayyana abin domin mutane fil kitab cikin littafi, ulaika yal'anuhum Allah, irin waɗannan Ubangiji ta'ala yana la'antar su. Abin da ake nufi da alla'anu shine as-sardu wal ibadu an rahmatillahi ta'ala, a kori mutum a nesanta shi daga rahmar Ubangiji. Duk masu koyi abin da Allah ya saukar na hujja cikin littafin sa dan cimma wata manufa ta su ta duniya, dan kada wani girma da suke da shi ya kukuce musu, sai su koye wannan gaskiya da suka sani, ulaika yal'anuhum Allah, Ubangiji ta'ala yana la'anta wa ulaika humul la'i wa yal'anuhum la'inun, kuma dukkan masu la'anta suna la'anta su. Abu Huraira kamar da hadisi ta cikin Bukhari ya ce wallahi ba dan waɗannan ayoyi guda biyu ba, wannan ta gabanta illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu, ba dan su ba duk hadisan da kuka ji ina faɗa daga bakin manzo Allah da kuɗi ba zan faɗa ba. Yace amma ina jin tsoron duk hadisin da na sani in ban faɗa ba to kar in shiga cikin wannan ayar cewa na koyi wani abu da nake ciki. Me daga cikin sahabbai Abu Dharr ke cewa inda za a zo a ɗauki wuka a ɗora akan makogwaro na, na tuno ga wata kalma ɗaya da na haddace daga wajen manzon Allah ban taɓa faɗa ba, ya ce sai na riga mai yanka faɗan wannan kalmar kafin ya yanke makogaron na yi maza na faɗe ta. Dan saboda yadda suke ɗaukan bayar da ilimi suna jin wajibi ne idan ka haddace wani abu da ya shafi imani, imani baya gyaruwa sai da shi, aqida ba ta yin kyau sai da shi. Ka haddace wani abu da ya shafi ibada, ibada ba ta gyaruwa ta yi kyau sai da shi. Ka haddace wani abu da ya shafi mu'amala, tsarin rayuwar jama'a, ya shafi talaka, ya shafi mai mulki, ya shafi mai kuɗi, ya shafi marashi, ya shafi na kusa, ya shafi na nesa, dole sai ka faɗa. Abin da ake so lokacin da zaka faɗa, ka kyautata lafazi wajen faɗa. Lokacin da kake faɗa ka kyautata lafazi, kar ka yi kaushin harshe. So ake yi ka isar da bayananka, hujja ta taimaka a karɓe su. Liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana wa inna Allaha lasamiun alim. Ta yadda duk wanda zai halaka ya kafirce wa magana da ka zo da ita, zai tabbatar baka gajiya wajen bashi hujja ba. A'a, shine kawai ya ga dama ya kafirce, amma ba dan ka gajiya wajen kawo dalili da hujja mai gamsarwa.